Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rayuwar Masoya. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Rayuwar Masoya shiri ne wanda yake gayyato muku masoya waɗanda suka sha gwagwarmaya a cikin rayuwarsu ta soyayya, wanda aka yaudara ko kuma ta yaudara ko ya yaudara kenan. Sunana Khadija Ahmad Tahir, nake kasancewa da ku a wannan dare a kuma daidai wannan lokaci. To a wannan lokaci dai za mu baiwa masoya shawara ne akan yadda rayuwar soyayya take kasancewa, musamman a wannan lokaci. Kusan cewa a yanzu a wannan lokaci da muke ciki, kusan ƙarya ta fi yawa a cikin rayuwar soyayya, wanda kuma wannan ƙaryar ita take jawo hanyoyin da suke kaiwa ga ya zo ya yi miki ƙarya ko kuma ke ma kin yi masa ƙarya har a kai ga an rabu, wanda za ki gani kin yaudare shi ko kuma ya yaudare ki, ko kuma ki ga wanda ya fi shi ki guje shi, ganin cewa kun shafe tsawon shekaru kuna tare da shi, amma kuma da zarar wani ya zo wanda ya fi shi wani abin duniya, to sai ki guje shi. Ko kuma kai ka gano wata wacce ta fi ta aji da komai, kai ma ka zo ka guje ta, kun shafe tsawon lokaci kuna tare da ita sai ka guje ta. To duk dai da ire-iren makamantan haka duk suna jawo gurɓacewar soyayya, wanda kuma ko da ace an kai ga aure, to soyayya ba ta ɗorewa. Sai ka ga da an yi aure shekara ɗaya sai ka ga gabaki ɗaya duk son juna ya fitar muku a rai. Kuma wannan abin da ya sa haka, an gina soyayya ne tun farko akan ƙarya, ba a gina tun daga tushenta, ba a gino ta ne akan gaskiya ba. Kai ka nai mata ƙarya, ita ma idan ta fuskanci ka nai mata ƙarya, ita ma in maƙaryaciya ce sai ta ɗora tata ƙaryar. Ku haɗu ku yi ta yi wa juna ƙarya, kuma kuna tunanin za ku gina rayuwarku ta aure. To idan ya zamana an yi auren kenan, idan kuma ba a yi auren ba sai ka ringa cewa ai ta yaudare ka ko kuma ka yaudare ta, ko kuma daga lokacin da kuka gane cewa kuna yi wa junanku ƙarya, to daga lokacin kuma mutuncinku zai ragu a idon juna, kowa zai daina ganin kowa da mutunci. Ko kuma idan ka kasance ka zo kana yi mata ƙarya, kai ɗan wani ne, ai sana'arka kaza, babanka wani ne, da dai irin makamantan ƙarya iri-iri. Ka je ka aro mota ka zo ka ce mata kai wane ne, ka je ka aro in kaya ne ma da sauran abubuwa daban-daban, ka zo kana yi mata irin wannan. To ita kuma a wannan lokacin idan makwaɗaiciya ce, ita kuma za ta biye maka, ai ga ɗan wane, ɗan wane ne fa yake so na, ai wane ne yake so na. Ya zamana ka zo kana yi mata ƙarya, ita kuma ta zo ita ma dama irin ka take so, ta zo ta biye maka, kuna yin rayuwa ta babu gaira babu dalili wacce babu gaskiya da amana a cikinta. Wanda ko da a ce kun yi aure ko arzikin naka ne, ka zo kana nuna mata cewa kai mai arziki ne, to akwai lokacin da arzikin nan zai zo ya tafi baka da shi. Wata da zarar kun yi aure ka nuna mata kai mai hali ne tun tana waje, ka nuna mata cewa kai ai mai shi ne, to da zarar fa kun yi aure wannan abin ya yi ƙasa. To daga lokacin za ta daina ganin ka da mutunci. Bata yadda sai ka fita ka je ka nemo ka kawo mata ba, bata yadda ka ce mata baka da shi ba, a koda yaushe kai mai shi ne, saboda ka riga ka gina ta akan wannan. Duk lokacin da ta buƙaci abu za ka ɗauka ka bata. Idan ta zo maka da buƙata wacce take da ita, za ka ɗauka ka yi mata. To idan ka kasance mai irin wannan, ko da yaushe ta zo maka da buƙata daga ₦1 abin da ya sama da ₦10,000, a koda yaushe duk lokacin da ta zo maka da wannan buƙatar kana ɗauka kana yi mata, baka cewa baka da shi. Duk da dai ba a fatan babu, a kullum a koda yaushe an fi so a kasance akwai, kada a ce babu, babu ba a fatan ta, Allah ya mana tsari da ita. Idan ta zo maka da buƙata, in kana da shi ka yi, in baka da shi ka ce mata baka da shi.
Saboda ko ƙaramin yaro ne, idan ka saba masa a koda yaushe, kullum kullum kulli yaumin ka saba masa, idan abinci ne kullum ka saba masa da abinci, ga kalar abincin da zai ci, ba za ka saba masa da irin kowacce rayuwa ba. To akwai matsala, akwai mutuwa, za ka iya mutuwa ko kuma za ki iya mutuwa ke uwa ki bar ɗan nan, ba ki san wane hannu zai faɗa ba. Idan kin koya masa cin abinci, abinci wanda yake a ce kin yi abinci da daddare an ci, da safe ba za a ci ɗumame ba. To akwai mutuwa idan kin mutu ko kuma shi uban nan ya mutu, ba ku da yanda za ku yi. To kin ga akwai damuwa. Ko kuma kun je baƙunta wani guri, an ɗauki abin da ba ki da shi a gida an ba wannan ɗan naki ya ƙi ci. To kin ga akwai damuwa. Ko kuma inda kuka je ɗin nan abin da kuke bashi a gida akwai wuyar samu, to kun ga kun mai sabo. Ko kuma ya zamana a koda yaushe kuna ɗaukar kuɗi kuna ba yaro idan zai tafi makaranta, ko kuma a koda yaushe idan kin yi wa yaro wanka ko yaro za ka fita kasuwa, ka ɗauki kuɗin a lafiya ka bashi. To a koda yaushe in dai ya zamana cewa za ka ringa yi masa wannan sabon, to a duk lokacin da ka ce masa ba ka da shi, to tabbas shi bai san babu ba. To haka ɗan adam yake. A duk lokacin da ko mace ko namiji ka nuna ka sabarwa da mutum a koda yaushe ka ɗauka ka bashi, ya zo buƙata ka ɗauka ka bashi, to a wannan lokacin shi fa wani bai san baka da shi ba. Ba a hana ka ɗauka ka bayar ɗin ba, akwai shi abin alfaharin ka nema a zo nema a wurinka ko a tambaye ka, ka ɗauka ka bayar. To amma idan ya zamana cewa ka yi wa mutum sabo, a ce mutum ɗaya ne ko da yaushe da ya zo da buƙata ka ɗauka ka yi masa, ko kana da shi ɗin ka nuna masa cewa baka da shi, amma idan ka samu kafin wannan lokacin buƙatar za ka yi masa. Idan lokacin ya zo ka samu ɗan wani abu rabin abin da ya faɗa maka, ko kuma ka samu dai abin da kake da shi ka ɗauka ka bashi. To ya zamana a wannan lokacin zai san rayuwa. Amma a koda yaushe in dai ya zamana za ka zo ka ringa yi wa yarinya ƙarya, duk wata buƙata ta taso ka ɗauka ka yi mata, to tabbas kana tare da matsala. Idan kuka yi aure, wallahi sunan auren ku lalataccen aure, sunan auren ku mataccen aure, sunan auren ku auren da babu zaman lafiya a cikinsa. Saboda wata macen bata san babu ba, ita a koda yaushe a gidansu ta san babu, amma a gidanka bata san babu ba. To idan ya zamana an yi wannan, to tabbas akwai damuwa, rayuwarku tana cikin haɗari. Haihuwa ɗaya an zo ana kace na ce kin ta ɗauki ƙafa ta je ta kai ƙara gidanku, ko kuma ta ɗauki ƙafa ta je ta kai ƙarar ka gidan iyayenta. To ina rana ina amfani. Amma ya zamana kun gina tushen soyayyar ku babu ƙarya babu yaudara. Wallahi sai an zo ana neman soyayya a gurin ku, ya akai kuka shaƙu da junanku, ya akai kuke zaman lafiya, kuke soyayya yanda ya kamata. Kun yi soyayya a waje kuma kun zo gida ma kun ɗora soyayya wacce take soyayya tsaftatacciyar soyayya mai ma'ana, wacce kowa yake alfahari da ku. A gurin ku ma ake zuwa a koyi yanda za a samar da wanzuwar zaman lafiya a cikin soyayya. A gurin ku za a ringa zuwa ana neman sulhu. To amma idan ya zamana cewa kun kasance masu yi wa juna ƙarya, to a koda yaushe akwai matsala, akwai damuwa. Ya zamana a kullum a koda yaushe ba daga zuwanka ba, ai ni ɗan wane ne, sana'a ta kaza, ka zo kai ta zuba mata ƙarya, ita kuma ai ɗan wane ya zo gurinta shikenan ta samu shanun tatsa ake cewa. To kada ka nuna idan ka zo gurin yarinya, kada ka nuna mata cewa kai wani ne. Abin da ya kawo ka gurin ta ka faɗa mata ba tare da cewa ai wani daga zuwan da ya zo gurin mace, ai ni wane ne, ai na yi karatu kaza, na yi makaranta kaza, sannan sana'a ta kaza, ai ni ne shugaban guri kaza, ai ni ne manajan, ai ni kasuwanci. Ka zo kai tai mata wani soki burutsu na babu gaira babu dalili, wanda ko da hakan ne bai kamata ka zo ka yi ba. A hankali a hankali, ba sai ka a hankali a hankali za ta ringa fuskantar kai wane ne.
Amma ba sai ka zo ka faɗa wa mutum ba. Ba sai ka zo ka ce ai ni wane ba ne ba. Akwai lokacin da za a san kai wane ne in dai har kana wurin nan. To amma in dai za ka kasance mai ƙarya, ka zo kana ta ƙarya, ka zo kai mata ƙarya, to babu daɗi. Ke ma kuma ki zo ki kasance mai ƙarya, ki zo kina yi wa saurayinki ƙarya, ke ai a gidanku kaza, ai a gidanku ba kwa cin kaza, ai abin da yayi kara shi yayi ice, ki zo ki ta yi mai abin da babu gaira babu dalili. To daga fa lokacin da ya gano ke maƙaryaciya ce, to daga lokacin kin rage ƙima da daraja a idonsa. Daga lokacin ko da aure kuka yi ba zai taɓa yarda da wata magana taki ba. Zai ringa kallon ki ne a matsayin maƙaryaciya duk abin da ka saba da shi. In dai ka saba da ƙarya, to tabbas duk wata magana da za ka faɗa a matsayin ƙarya take. Amma in dai ya zamana cewa za ka faɗi gaskiya, ɗan adam ne dama, ai ba a rasa ɗan adam ya yi kuskure ya faɗi abin da yake ba daidai ba. To amma kada ka yi wa kanka sabo da ƙarya, a koda yaushe ka kasance mai faɗin gaskiya. To ko da ƙarya mutum ya yi, ba zai zamana mutane sun girmama wannan ƙaryar taka ba. Amma in dai za ka zo ka kasance mai ƙarya, mutane har sun san kai mai ƙarya ne. To ta wallahi ko gaskiya ka faɗa sai an zo ana cewa rabu da wannan maganar, ai ƙarya yake yi. To kaga ina amfani ka zo ka faɗi gaskiya kuma an zo ya zamana cewa ta kasance ƙarya, mutane sun ɗauke ta ƙarya. Sai dai fa idan sun ji a bakin wani ne zai zamana cewa take gaskiya. Gaskiya ya kamata a daure a gyara masoya, a gyara zamantakewa, a tsaftace, ringa tsaftace harshe. Kada a ringa yi wa juna ƙarya. Ka tsaya iya matsayinka da Allah ya ajiye ki, ke ma ki tsaya iya matsayinki da Allah ya ajiye ki. Kada a ringa yi wa juna ƙarya. Daidai ruwa daidai tsaki, kasance kowacce ƙwarya ake a ajiye ta a gurbinta. Kada ki zo ki yi mai ƙarya. Abin da ya kawo ki a gurin da ya kawo ka gurinta, ka faɗa mata abin da ya zo, ke ma ki faɗa mai na gaskiya abin da kika sani. Allah ya sa mu dace. A daidai wannan lokaci masu kallon mu za mu ƙarƙare. Insha Allahu a mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da sabon shirin. Yanzu a madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce sada da kuwa Shehu Adam, ni Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.